الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin wata Ramadan shekara 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai shekara 2026 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na 13, kuma muna cikin Suratu Yunus. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 10, yau kuma za mu tashi insha Allah a farkon aya ta 11, inda Ubangiji ta ke cewa: walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم، فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون.
Ubangiji ta ce: walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra, da Allah ta'ala zai gaggauto wa mutane sharri yanda suke neman sa, istijalahum bil khair, irin yanda yake gaggauto musu da alkhairi in sun roƙa, la qudiya bainahum, la qudiya ilaihim ajluhum, da an hukunta ajalin su, ma'ana da an halakar da su. Wato da yanda mutane suke roƙa kansu sharri ana amsa addu'ar kamar yadda ake amsa na alkhairi, da tinin mutane sun halaka. Zaka ji mutum ya ce in ba kaza ba Allah ya tsine masa, to sai Allah ya tsine masa kawai shikenan. Allah ta ce: fa nazuru allazina la yarjuna liqa'ana, za mu bar mutanen da ba sa ƙaunan haɗuwa da mu, ba sa ƙaunan ai tashin alƙiyama, ba sa tsoron tashin alƙiyama, za mu ba su fi tughyanihim, a cikin girman kansu, ya mahuna, suna fagauniya, su yi tara taraddudi a cikin girman kansu, ba za su gane wato tafarki madaidaici ba, saboda ba imani ne a gabansu ba, izgilanci ne a gabansu. A nan Ubangiji ta'ala yana gaya mana irin yadda ɗan adam yake gaggawan roƙawa kansa sharri. Da Allah zai biye masa, to da sai saukar masa da sharri ne, da tinin ya halaka. Amma Allah ba biye wa ɗan adam. In alkhairi ka roƙa sai ya amsa maka, sharri kuma ya ƙyale ka, sai idan tafiya ta yi tafiya. Kafirai sun yi ta roƙon sharri, suna cewa maza su ma yana ce musu akwai azaba in ba su imani ba, suna cewa azaban ta zo mana. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, yaushe za a kawo azaban ne inda gaske kuke yi, ta zo mana, mun gaji da gafara sa ba mun ga ƙaho ba. Amma Allah ya ta jinkirta musu. So suke cewa: Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amdir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi azabin alim. Suna cewa idan abun da maza su ya zo da shi nan gaskiya ne, suka ce ya Allah ya yi musu ruwan duwatsu ko ya zo musu da azaba wanda yake mai raɗaɗi. To amma har maza su bar duniya ba a yi ruwan duwatsu a Makka ba, amma dai Allah ya maganin su a yaƙin Badar, an kakkashe manya-manyan a yaƙin Badar. So Ubangiji ta'ala baya gaggawan amsa addu'a wa mutum idan ya roƙi sharri, ya yi ta roƙon sharri, ya yi ta munanan addu'o'i wa kansa ko wa dukiyarsa ko wa iyalensa. Wani ma 'ya'yansa yake tsinewa, ya ce ba za su yi albarka ba. Amma Allah ba gaggawan amsawa. Wataƙila fushi ne ya ɗauke shi ko ɓacin rai ne, sai roƙa wa kansa sharri ko kuma wauta, sai Allah ta'ala ya ƙyale shi ya masa istidraji. Kamar yadda a shekarun ba akwai wanda ya dinga tsora ƙur'ani a kansa yana rantsewa akan ƙarya, yana cewa ba haka ba Allah ya daga daga da shi. To Allah ya yi ne? Bai yi ba, saboda Allah ghafurur rahim, Allah mai rahama ne, rahamarsa tarin da fushinsa, sabaqat rahmati ghadabi, ya ce rahama ta tarin za fushina. Mutum sai gama duk abin da zai yi, sai Allah ya ƙyale shi, duk shaƙiyancinsa, duk munanan addu'o'insa, duk abin da zai yi dai, wayanda suka zo kafinsa sun yi, sun fi shi.
Sun nemi a musu ruwan duwatsu a halakar da su in wannan abu gaskiya ne, kuma Allah bai halakar da su ba, bai musu ruwan duwatsun ba, kuma tabbas gaskiya ne. To Allah ta'ala yana da talala, sanastadrijuhum min haythu ya'lamun. Allah ta ce muna musu talala ta inda mun sani ba, su je su gama, ko dai Allah ya kama su a nan duniya ko kuma ya kama su a lahira. Kafirai sun sa musulmi a gaba su buge su a nan, su ci zalin su a nan, amma har yanzu ba ƙasar kafirai ƙwaya ɗaya da aka kife ta a ƙasa. Duk zaluncin da aka mutanen Falastinu da sauransu, ba a kifar da Isra'ila ba. Allah ba gaggawa, akwai ranar ƙin dillanci. Idan ma a duniya ba a yi ba, to akwai lahira. A lahira Ubangiji ta'ala zai kama mutum. Wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhadhahu alimun shadid. Ko a nan duniya ya kama su saboda zalunci suke, ko kuma idan an je lahira. Allah ta'ala yumhil ne wala yuhmil, yana jinkiri amma baya barin abun gaba ɗaya tafi a haka, ko yanzu ko zuwa anjima. Inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akazahu lam yuflitu. Allah yakan jira, yakan saurara azzalimi, ran da ya kama shi ba zai kubuce masa ba. To haka nan dan adam akan kansa sai ka ga yana kansa munanan addu'a saboda wauta ko saboda bacin rai ko fushi. To Allah baya gaggawan karɓan wannan, kila ba da manufa ma yi ba. Hadisi ya tabbata daga manzala sassawa sunan na Abi Dawud, ya ce la tad'u ala anfusikum, la tad'u ala amwalikum, la tad'u ala auladikum. Kada ku yi wa kayunan ku munanan addu'o'i, kada ku yi wa dukiyoyin ku munanan addu'o'i, kada ku yi wa ƴaƴan ku munanan addu'o'i. Ka ce Allah ya tsine maka ko ya tsine wa ƴaƴanka ko ya halakar da dukiyanka ko makamancin wannan. Domin ana samun masu yin haka, mutum ya kansa mummunan addu'a. Maza su ce kar ku yi haka, domin kar ku dace da wani lokaci na karɓan addu'a Allah ta'ala ya amsa. In ya amsa shikenan. Amma Allah saboda rahamarsa bai cika amsa wannan addu'an ba. Ce gama duk abin da zai faɗa, roƙa kansa mutuwa, shi Allah ya kashe shi a yanzu ma ya huta, sai kuma ya ci gaba da rayuwa. Allah baya biye wa ɗan adam, saboda ya san ɗan adam da gaggawa. A cikin suratul Isra Ubangiji ta ce wa yad'u al-insanu bi-sharri du'a'ahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Dan adam yakan roƙa wa kansa sharri kamar yadda yake roƙa wa kansa alkhairi. Dan adam ya kasance mai gaggawa, mai gaggawa. To amma Ubangiji ta'ala baya biye masa da haka. Roƙa wa kansa sharri, Allah ya ƙyale shi, bai masa sharri ba. Mai roƙi alheri kuma Allah sai ya amsa masa, sai ya bashi. To Ubangiji subhanahu wataala ya halicci dan adam da gaggawa, yana ba wa dan adam wato ainihin uzuri. Sai Allah ta'ala ya ce wa iza massal insanu.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa iza massal insana durru, idan cuta ta samu mutum, ko talauci mai tsanani, ko rashin lafiya, ko ta asara, ko wani haɗari, ko ta musiba, da ana Allah ya ce sai dinga roƙonmu, yana ta addu'a, lijanbihi, a lokacin da yake kwance a haƙarƙarinsa yana addu'a, au ƙa'idan ko kuma a zaune, au ƙa'iman ko a tsaye. Wato in bala'i ya sauko mutum zaka ga addu'a ba kama hannun yaro, a kwance yayi, a zaune yayi, a tsaye yayi, kullum cikin addu'a yake. Allah ya jarrabe shi da talauci, ko ya jarrabe shi da rashin lafiya, ko wata masifa, ko wani tashin hankali, ko yaƙi, zaka ga ya zage da yin addu'a. Ubangiji ta ce falamma kashafna anhu durrahu, yayin da muka yaye masa kuma wannan masifan da ta same shi din, marra, sai ya shuɗe, ya ci gaba da kafircinsa, ya ci gaba da shekiyancinsa, ya ci gaba da barnansa da sabon Allah. Ka allam ya da'una ila burrin massa, kai ka ce ma ba shi ne yake roƙonmu, yake addu'a mu yaye masa wancan bala'in da ya same shi ba. Galibin mutane haka suke, in masifa ta same su za su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala.
Amma in Allah ya yi musu kuwa sai su mance da Allah. Ubangiji ta ce kazalika zuyyina lil musrifina, haka aka ƙawata wa masu barna, kafurai masu sabon Allah, aka ƙawata musu ma kanu ya'malun, abin da suka kasance suna aikatawa. Kawai ɗabi'ansu mutum bai zai koma ga Allah ba sai ya shiga wani hali, sai ya shiga damuwa, ya shiga tashin hankali, to nan ne yake komawa zuwa ga Allah ta'ala. Amma in ba haka ba, yana cikin ni'ima da wadata, to ba ruwansa da Allah, ba ruwansa da masallaci, ba ruwansa da tashi da dare yayi sallah ko karatun Qur'ani ko makamancin wannan. Haka kafurai suke, kuma haka galibin musulmi suke. Sai masifa ta faru sai a ce to yanzu a koma ga Allah, a kama addu'a jama'a, a dinga yin addu'a. To me yasa ba za a yi addu'an Allah ya kare mu daga abun tun kai sauka ba? Bahaushe ya ce rigakafi ya fi magani, alwiqayatu khairu min al-ilaj. Mu koma zuwa ga Allah ta'ala, mu roƙi Allah ta'ala ya yaye mana masifan da take samu, mu dinga umarni da kyakkyawan aiki da hana munanan ayyuka, mu gyara halayenmu. Shikenan mun yi rigakafin wannan masifa din da bala'in. To amma idan ba mu yi ba ya sauka, akwai gejin da za a kai ko mun yi addu'a Allah bai zai amsa ba. Domin ya ce la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yab'asanna Allahu 'alaykum iqaban thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Ku yi umarni da kyakkyawa aiki, ku hana munana, ma'ana ku dinga kyakkyawan ayyuka kuna bari munana, kuma kuna hana ƴan uwanku munana ayyuka. In ko kun ki ku yi, Allah zai aiko muku da azaba da uquba da bala'i daga wurinsa, sannan ku dinga roƙonsa bai zai amsa muku ba. Shine abin da yake faruwa. Da mun gyara halayen mu shikenan. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. To amma ana barnan ba ma hanawa, mu ma masu barnan ne. To in bala'i ya sauka ko sai a ce za a koma zuwa ga Allah, ai ta addu'a, ai ta addu'a. To sai Allah ya ki amsa addu'an idan ya ga dama. Ya ga dama kuma ya amsa mana, ya yaye mana domin mu koma zuwa gare shi. A cikin suratu Fussilat Allah ta'ala ce wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibi wa idza massahu sharru fa zu du'a'in arid. Allah ta'ala ce in mun yi wa dan adam ni'ima, muka ni'imta shi da wasu ni'imomi na arziki, na lafiya, na shugabanci, na ɗaukaka, to sai kaga ya bijire, ba ruwansa da Allah, ba ruwansa da addini, ba ruwansa wannan abu haramun ne ya ƙaurace masa, wannan abu shirka ne ko bidi'a ne, ba ruwansa, kawai sharholiyarsa zai ta yi, ya ci gaba da rayuwarsa yadda ya ga dama. Sannan wani abi janibi sai ya dinga kuma girman kai na nuna isa, cewa din fa shi wani ne, yana ga kamar arzikin da Allah ya masa kawai wayonsa ne ko dabararsa, su kuma sauran miskinai Allah baya son su ne. Yana ga ɗaukakan da Allah ya masa ya isa ne, yana ga ilimin da Allah ya bashi ya isa ne, shi wani ne. Shugabancin da Allah ya bashi, Allah yana son sa ne, ya keɓance shi shi kaɗai, sauran baya son su. Haka shaidan da ya dinga sa masa, zai ta shirmensa, a ƙarshe Allah ta'ala zai kama shi. Sau da haka sai kaga yana girman kai, yana jin kansa cewa shi ma wani ne, yana jiji da kansa. To har sai ran da ya shiga hannun Ubangiji ta'ala sannan ya raina kansa. To kar ka yadda idan kan Allah ta'ala ya yi maka ni'ima ka dinga jin kanka cewa ka fi kowa. A Allah ne ya ga dama yake bance ka da ni'ima, ba ka fi kowa ba ne, ba ka fi kowa dabara ba, ba ka fi kowa imani ba. Idan kowa gwargwadon ni'iman da Allah zai masa gwargwadon imaninsa ne, kai da ba za ka samu ni'iman ba. Allah ta'ala yana sanya ni'imarsa inda ya ga dama ne. To ɗabi'a na ɗan adam, idan Allah ya ni'imta shi da wani abu na ɗaukaka, to sai ka ga yana jiji da kansa, yana bijirewa Ubangiji subhanahu wataala, yana jin kansa cewa shi wani abu ne. Amma wa iza massahu sharru fa zu du'a'in arid, idan wani bala'i ya same shi kuma, to ma abocin addu'a ne mai faɗi. Za ga ana ta addu'o'i da yawa, dogayen addu'o'i, ai ta karance karance, a karanta wannan, a karanta wannan, ai ta addu'a, ana neman addu'a. Jama'a, don Allah ku samu a cikin addu'a, mun shiga wani hali, don Allah taimaka mini da addu'a, ina cikin wani hali. A yana cikin ni'ima kuma shiru za ka ji. Wai za masa alkhairu manuwa. Eh, lokacin da yake cin riba, yake samun arziki da wadata da walwala, shiru kake ji, wai kar ma a sani ma, ko ne ya roƙe shi, ko ne ya kawo masa matsala, kar ma a gane. Amma in bala'i ya same shi, to kowa sai ya sani, ba wanda bai zai sani ba. To sai a kama kuma addu'o'i, a nan ne za a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. To shi yasa wani lokacin Allah ya jarrabi mutane akwai hikima a ciki, akwai hikima. Ba don jarrabawa ba mutum zai nisa da Allah subhanahu wataala, zai nisa da Allah. Shi yasa zo a hadisai, inna Allah Abin nan, inna Allah yabtali abdahu liyasma tadarruahu. Allah kan jarraba bawansa don ya ji kankan da kansa. Abin da ashaddu nasi bala'an al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. So da haka Allah yakan jarrabe ka don ka koma zuwa gare shi, don ya ɗaukaka darajanka. Ila da dai zama kullum babu jarrabawa, to kullum kana ƙara nesa wa Ubangiji subhanahu wataala. Amma Allah ya jarrabe ka, sai kaga ka koma zuwa ga Allah ta'ala, kana da buƙata kenan a wannan lokacin. To shi mumini ba haka yake ba. Mumini yana cikin alkhairi ma baya manta Allah, yana godiya wa Allah ta'ala. Yana cikin sharri kuma ko bala'i sai zama mai haƙuri, ba zai zama mai raki ba, ba zai zama mai kai ƙaran Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kamar ya zo hadisi ingantacce: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu darra'u sabara fa kana khairan lahu. Mamaki al'amarin mumini, duk al'amarinsa alheri ne, duk al'amarinsa alheri ne. Idan wani abun farin ciki ya same shi, sai ya gode wa Allah, hakan sai zai masa alheri. In abun bakin ciki ne, bala'i ne, sai ya haƙuri, hakan sai zai masa alheri. Ba mai samun wannan sai mumini. Yana tsakanin godiya wa Allah ta'ala da kuma haƙuri. Haka ake son ka zama. Amma ba in ka samu ni'ima ka manta da Allah, sai ka shiga wani hali kuma ka dawo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sai Allah ta'ala ce: wa laqad ahlakna al-quruna.
ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا، كذلك نجزي القوم المجرمين.
Ubangiji ta ce: walaqad ahlakna alquruna, tabbas mun halakar da jama'u, wato karnona da yawa. In an ce karni, su ne mutane da suka rayu a lokaci guda cikin shekara 100 misali. Wasu shekara 100 su zo ga wasu jama'a sun rayu, to su ne ƙurun. To Allah ta ce mun halakar da al'ummatai min qablikum, kafin ku, ku kafirin Makka, ko kafirin wannan al'umma ta manzala sassawa. An yi wasu fa'ilin ku kuma an halakar da su kafin ku, lamma zalamu, yayin da suka zalunci kawunansu, suka ƙi su yi imani da Allah, suka ƙi su yi imani da manzannin Allah. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, alhalin manzanninsu sun zo musu da hujjoji da mu'jizozi wanda suke tabbatar da cewa su annabawan Allah ne. Wa ma kanu li yu'minu, sai dai ba su kasance masu imani ba su wayannan al'ummatan. Kazalika najzil qaumal mujrimin, haka nan kamar yadda muka halakar da wa'incan al'ummatan, haka za mu saka wa mutane wanda suke mujurmai, kafirai, masu barna irin wa'incan. Anan Ubangiji ta'ala yana gargaɗin kafirai na wannan al'umma waɗanda suka ƙi su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce to akwai wasu al'ummatan da suka gabata fa kafin ku, su ne alqurun, mun halakar da su. Akwai mutane Annabi Lutu, mutane Annabi Nuhu kai da farko, an halakar da su da ruwan tufana. Akwai mutanen Annabi Hudu, su ne Adawa, an halakar da su da iska. Akwai mutanen Annabi Salihu, su ne Samuda, an halakar da su da tsawa. Akwai mutanen Annabi Lutu, an halakar da su da kifewa ko da ruwan tsakuwa, ruwan duwatsu da kifarwa a ƙasa. Akwai kuma Fir'auna da jama'arsa, mutanen Annabi Musa, an halakar da su da dulmiyar da su a cikin kogi. To kuma ba zai gagara ba fa a halakar da ku, sai dai in Allah ta'ala bai ga dama ba. To idan wa'ancan ba su gagari Ubangiji ta'ala ba, kuma za ku gagari Allah ba, don sun fi ku ƙarfi, sun fi ku daɗewa a duniya, suna shekaru, wasu ma dubunnan shekaru, wasu ɗaruruwa, ko kuma yana da wuya mutum ya kai 100. To amma ba su gagari Allah subhanahu wataala ba. A cikin Suratul Ankabut Allah ta ce: fa kullum akhadna bi dhanbi faminhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasabna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wa ma kana Allah liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ta ce kowanne mun kama shi da laifinsa. Daga cikinsu akwai wanda muka aika masa da tsakuwa, ruwan duwatsu, su ne mutane Annabi Lutu. Akwai wanda tsawa ta halakar da su kamar Samudawa. Akwai waɗanda aka sa ƙasa ta nitse da su kamar Ƙaruna da jama'arsa, suna cikin Banu Isra'il, mutane Annabi Musa. Akwai waɗanda kuma dulmiyar da su muka yi da ruwa kamar mutane Annabi Nuhu, an musu ruwan sama ne, ruwan tufa ne halakar da su. Akwai Fir'auna da jama'arsa, su kuma cikin kogi aka nitsar da su. Allah ta'ala ya ce Ba Ubangiji ta'ala ne ya zalunce su ba, bai zai yiwu Allah ya zalunce su ba, sai dai su ne suka zalunci kawunansu. To da duk wanda ya zalunci kansa zai haɗu da azabar Allah. So da wani al'ummatan an halakar da su da sauba guda biyu. Sababi na biyu rashin imani, shine kafurci, sababi na farko. Sababi na biyu kuma shine me? Shine zalunci. Azzalumai ne masu zaluntan wato ainihin manzanni da bayin Allah. To sai Allah ta'ala ya kama su, saboda duk ƙarfin ka kuma baka fi ƙarfin Allah ba. Don ko Samudawa, kamar yadda ta ce, fa amma adun abin nan istakbaru fil ardi wa qalu man ashaddu minna quwwa aw lam yaraw anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun. So da haka Adawa sun yi girman kai a bayan ƙasa, suka ce wa fi mu ƙarfi? Allah ya ce to wanda ya halicce su bai fi su ƙarfi ba? Allah shi halicci ƙarfin, mahalicin ƙarfin nasu ya fi su ƙarfi. Suna inkarin ayoyin Ubangiji ta kuma Allah ya halakar da su, suka zama tarihi. Saboda haka ga can gidajen su kamar ma ba su taɓa zama ba. Saboda haka duk an halakar da su, sun zama tarihi. Ballantana wasu mutane daga cikin wannan al'umman wanda ƙarfin su bai kai rabi rabin na wayancan mutanen ba. To kamar yadda Allah ya halakar da wayancan karnona, to haka nan zai halakar da wannan al'umma in ta ƙi ta yi imani. Alqurunu jam'u qarni, muka ce su ne jama'a wanda suka rayu a lokaci guda. Wani cewa balautu nasa qarnan ba'da qarni wa lam ara ghayra khattalin wa qali. Na jarraba mutane karni bayan karni, wato jama'a bayan jama'a, ban ga mutane, ban fahimci komai ba sai na fahimci dai mayaudara ne masu kiyayya kawai. A cikin hadisi manzo ya cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Fiyayyen mutane su ne wanda suka rayu da ni karni na, sai masu bin su su ne tabi'ai. Na farko su ne sahabbai, masu bin su tabi'ai, sai masu bin su su ne tabi'u tabi'ina. Wannan su ne afdalul qurun, jama'un da suka fi kowanne daraja. In za ka yi addinin ka to kai irin nasu, don maza su ya tsarkake su, ya yi musu taskiya, ya yi su, ya ce su ne fiyayyen karni, su ne as-salafu salih, wato magabata da gari. Idan addinin ka irin nasu ne to mai kyau ne, in ba irin nasu wane kuma to ka samu matsala. Domin maza su ya yabe su, ya ce su ne mafi alkhairan wato ainihin al'umma, saboda su suka rayu da manzana sassama, ko kuma suka rayu da wa'inda suka rayu da manzana sama, ko suka rayu da wa'inda suka rayu da rayuwa, wa'inda suka rayu da rayuwar manzana, suka rayu da wa'inda suka rayu da manzana sallallahu. To kaga gab din ba yawa kenan, shekara 300 ne kawai tsakanin su da manzana sallallahu. To daga nan bayan 300 ne aka samu matsala, aka dinga jirkita wannan addini, ana lalata shi, ana ta shigo da bidiyoyi da shirka a cikinsa. Wa duniya ta shi haka za a yi ta yi, sai dai na Allah baya karewa. Eh, maza su ce la tazalu da'ifatun min ummati zahirina alal haqq la yadurruhum man khazalahum hatta yati Allahu bi amri. Duk yanda addini ya lalace to ana samun wasu kuma jama'a wanda suke kan daidai, in ji manzala sassawa. Har duniya ta tashi suna nan akan daidai, in wani bai taimake su ba ma wannan bai zai dame su ba har alkiyama ta tashi. Akwai wanda akan sunnar manzala sassama suke, akan alqur'ani da sunna, amma mafi yawancin su kan sun shiga cikin wato barna da bidiyoyi da abubuwa wanda suke marasa kyau, kuma su suka fi ɗiban al'umma. Allah ya tsare mu da tsarewansa. Sai maza su sai Ubangiji ta dace summa ja'alnakum.
ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Ubangiji ta dace summa ja'alnakum khala'ifa, sannan muka sanya ku khalifofi bayan wa'incan mutane sun halaka, fil ardi, a bayan ƙasa, min ba'dihim, bayan wa'incan mutane, wato bayan mutane Annabi Nuhu da Adawa da Samudawa da mutane Annabi Ludu da Fir'auna da jama'arsa. To ku kuma al'umma manzala sassawa sai muka sanya ku ku zama khalifa bayan su, wato ku mai gurbin su, ku rayu kamar yadda suka rayu. Mun yi haka ne linan zura kaifa ta'malun. Allah ya ce don mu duba ya za ku yi aiki, za ku yi aiki mai kyau ne ku samu tsira, ko za ku yi aiki irin nasu ku halaka kamar yadda suka halaka. Idan mu khalifofi ne na al'ummatan da suka gabata, haka ainihin duniya take tafiya. In wayannan suka rayu suka tafi, sai Allah ya kawo su kuma su ma su rayu, sai Allah ya kawo wayannan. To me yasa Allah yake canja mutane? Don ya duba za su yi aiki mai kyau ko ba za su yi ba, za su yi aiki irin na wa'incan mara kyau ko nasu za su canja su yi aiki mai kyau. In sun yi mara kyau, Allah ya jarrabe su yadda ya jarrabe wa'incan, ya kama su yadda ya kama wa'incan.
In kuma sun gyara imaninsu, sun yi mai kyau, to za su ga mai kyau. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim. Manzala sa ya ce: "Inna dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanadhirun madha ta'malun. Fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwala fitnati bani Isra'il kanat fi nisa." Manzala sa ya ce duniyan nan tana da ɗan daɗi ɗan kaɗan, mata'ul qalil. In ka same ta ba a ce kana da mulki ko kana da kuɗi, kana da wata alfurma ko ɗaukaka a ciki, akwai ɗan jin daɗi ɗan kaɗan. Sannan kuma khadiratun, koriya ce, tana da ban sha'awa. In ka je ka ga an yi gidaje an musu filawoyi, ko ka je ka ga lambu, ko damuna kana wuce hanya, abin zai ɗan burge ka. Za a gan shi akwai kyan gani, akwai kyalli-kyalli a cikinta. To sai Ubangiji, sai maza su ce to Allah ta'ala ya sa ku a bayan duniyan ne, ya kawo ku duniyan nan ne, shine ya sa ku khalifofi domin ya duba ya gani me za ku aikata. Ba wai ku shagala da jin daɗin duniyan ba, ba wai ku shagala da kallon ƙyalli-ƙyallin duniyan ba, ba don wannan aka halice ku ba, don a ga me za ku aikata. Za ku yi aiki mai kyau ko ba za ku yi ba? Duniyan za ta ruɗe ku ko ba ta ruɗe ku ba? Domin duniyar jarrabawa ce ita akan kanta, jarrabawa ce. In kai watsi da ita ta bayan bayan ka karɓe addinin ka, shikenan ka ci jarrabawa. In kuma ka sa ta a gaba, ita kake kallo, ita kake biyewa, to ka faɗi a jarrabawa. So da haka ka tsaya ka yi aiki mai kyau. Sai maza suwa sai ya ce ku ji tsoron duniya, fattaqud duniya, ba za ka sa kariya tsakaninka da duniya. In ba haka ba za ta kai ka tabaro ka, don ta kai mutane da yawa ta baro su. Duk wanda ka ga yanzu baya addini ya shagala a duniya, to duniya ne ta kai shi ta baro shi. Yanzu nan za ta ɓadda kai. Ku ji tsoron duniya. Wani ya cewa inni bulitu bi arba'in yarminani bin nabli an qausin laha tawtiru iblisu wad dunya wa nafsi wal wara ya rabbi anta lal khalasi qadir. Yace abubuwa guda huɗu ne suke kawo mini hari. Yana ta addu'a Allah ya kare shi dai daga wani abubuwa guda huɗu. Akwai shaitan, inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa wa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shaitan makiyin ku ne, ku riƙe shi maki, ma'ana ku yi yaƙi shaitan, kar ku saurara masa. In ya ce kai, ka ce ba zan yi ba, ka buge shi, ka yaƙe shi, ka gama da shi, ya zama bin zai da galba a kanka kwata-kwata. Sannan shaidan yana kiran jama'a sa ne don su zama 'yan wuta. Ku riƙe shi maƙiyi, yana kwasa ne don shi ya tabbata wutar jahannama zai tafi, to sai dinga kiran jama'a sa don su zama 'yan wutan gaba ɗaya, saboda yana neman abokanin mutuwa ne, kar ya zama shi kaɗai ne zai shiga wuta. To ka kiyaye shaidan. Sannan sai ranka, inna nafsa la ammaratun bisu, rai yana umurtar mutum da munana ayyuka, shi ma sai ka yaƙi ran. Almujahidu man jahada nafsahu, mai jihadi shine wanda ya yaƙi ransa, ya gyara kansa, ya zama bawan Allah mutumin kirki. So da haka ka yaƙi ranka ka zama mutumin kirki. In ba haka ba ranka in dai son zuciya za ka bi, to yanzu za ta kai ka tabaroka, za ka je ka faɗa cikin halaka. To kar ka biya wa ranka, ranka ya riya maka abu mara kyau kar ka yi. Wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa inhuma ma habaka nusa fattahim fala tudi minhuma hakman wala wa khasman fa anta ta'rifu kaida al-khasmi wal hakam. Saboda ka saba wa ranka, ka saba wa ainihin shaidan. In so riya maka abu kar ka yadda ranka ya riya maka, ko shaidan ya ce kai kawai, kar ka yadda, kai ka san makircin su, ka saba musu. Na uku su ita ce duniya, yanzu za ta kai ka tabaroka. Fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Allah ta yace kar shaidan, kar duniya ta ruɗe ku, kada shaidan ya ruɗe ku mai ruɗi. To ita ma za ta kai ka kabaro ka, kyalli kyallin nan da kake gani in ka biye masa to ba za ka yi addinin ka ba. So da haka kar ta ruɗe ka, tana da kyau, tana da ban sha'awa a ido, amma akwai dasisa, akwai matsala a cikinta, in ka biye mata za ta kai ka tabaro ka. Sannan na huɗu su ne mutane. Mutane in ka biye wa al'umma, wannan yayi can, wannan yayi nan, wannan kaza, ko ka ji tsoron jama'an addinin ka zama ba mai kyau ba, ko ka ruɗu da su kana son ka burge su ka je ka yi asaran addinin ka, ko kuma ka dinga gani abin da suke mai kyau ne kai ma ka yi, shikenan ka je ka halaka. Ko abokanenka ne ko ba abokanenka ba. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma mawahum jahannam wa bi'sal mihad. Kar ka ruɗu da wannan. To shi yasa maza su ake cewa wattaqun nisaa, ku ji tsoron mata. Mata za su kai ka su baro ka. Yace farkon fitinan Banu Isra'ila ya kasance a mata ne, mata ne suka dinga halakar da su, suna ta halakar da su. To haka su ma mutane.
Ko wannan al'umma wanda ya zama fasiki, ai mata ai biyewa, mata ne suke kai shi su baro shi, suke ainihin halakar da shi, suke sa shi ya zama ba mai addini ba, duniya kawai ya sa a gaba, yana ga akwai dan jin daɗi na rayuwar duniya. Kuma duk wannan ta gina ne bace shiga ba, ba wani jin daɗin ma. Duk wanda ya zama fasiki ba ya jin daɗin rayuwar duniya, sai Allah ya jarrabe shi da matsaloli daban-daban. So ka jin daɗin ka shine addinin ka kawai. In ka riƙe addinin ka to zaka ji daɗi, zaka samu kwanciyar hankali. Amma baka da addini babu jin daɗi, baka da hutu na zuci. Allah ta'ala bai zai ƙyale ka ka saba masa sannan kuma ya ji yadda kai daɗi 100% ba. Sai dai a zahiri kaga kamar daɗi kake ji, amma kana cikin wahala. To shine Ubangiji ta'ala ce zai kalifantar da mu a bayan ƙasa, ya duba za mu yi aiki mai kyau ko ba za mu yi ba. Ku ji tsoron duniya, ba za su ce ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron mata. Farkon fitinan Banu Isra'ila ya kasance a cikin mata ne. A cikin Suratul Naml Allah ta'ala ce amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Wai wa yake amsa addu'an wanda ya shiga wani hali na kunci ne, na lalura, na matsi? Ba Allah ne subhanahu wataala ba? To don me yasa ba ka bauta masa ba? Me yasa ba za ka masa biyayya sau da kafa ba? Don in ka shiga wani hali ba wanda za ka tina sai Allah. Kana shiga cikin matsaloli Allah kake tina, kana roƙonsa, sannan ya yaye wannan bala'in bayan ka roƙe shi. Wa yake sanya ku khalifofi a bayan ƙasa, kuna rayuwa bayan wasu sun zo sun yi zamani sun tafi, kai kuma sai ka zo ka ci gaba da rayuwa a bayan ƙasa? Wa yake muku wannan? Yanzu kuɗaɗen nan da muke riƙewa fa sun shiga hannun wasu ne, suka dawo suka shiga hannun da wasu ne suke kashe kuɗaɗen a can baya, su ba sun tafi sun dawo hannun wannan, sun dawo hannun wannan, wannan ya gada. Duk wa yake mana wannan? Ubangiji subhanahu wataala. Shine Allah yake tambaya, ilahun ma Allah, yanzu akwai wani abun bautan tare da Allah wanda bai zai maka haka ba? Ba shi ya halicce ka ba, baya azurta ka, baya baka lafiya, baya baka ƴaƴa? Duk Allah ne yake maka wannan abun, kuma ka yadda akwai wani abun bauta ba Allah ba? Allah ta ce kaɗan ne ma kuke wa'azantuwa, da yawa ba ku gargaduwa, yan kaɗan ne masu yi wato ainihin wa'azantuwa. So da haka ku ji tsoron Allah, ku gane Allah shine mahaliccinku, kuma Ubangiji ta'ala shine gatanku, ku bauta masa shi kaɗai. Biyayya wa Allah ta'ala in bai sa ka ji daɗi ba, to sabon Allah bai sa ka ji daɗi ba. Sabon Allah wahala ne, duhu ne na zuciya, shiga damuwa ne, kai ne baka sani ba. Idan mutum yana ganin kamar daɗi yake ji, to bai san daɗin ba ne, shi yasa yake ganin daɗi yake ji, a cikin wahala yake, matuƙar babu addini a tare da shi. Masu addini su ne masu jin daɗi. Sai Allah ta'ala ce:
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Ubangiji ta lace wa idza tutula alaihim ayatuna, idan kafuran nan aka karanta musu ayoyinmu, su ne Alƙur'ani, bayyinatin, bayyanannu, wanda suke bayyanar da shari'a ƙulu-ƙulu, qala allazina la yarjuna liqa'ana, wanda ba sa fatan haɗuwa da mu, su ne kafurai, ba sa tsoron tashi alkiyama, ba sa tamanin wani lada a wajen Allah ta'ala, sai su ce i'tina iti bi qur'anin ghairi hadha, ka zo da wani qur'anin ba wannan ba mana, au badilhu, ko ka canja shi. Wannan qur'anin naka da yake aibanta gumakanmu, yake wautar da hankalinmu, yana nuna cewa mu wawaye ne, ba mu san abin da muke yi ba, to mu ba masu wannan qur'ani. Haka suke faɗa, wai ya zo musu da wani qur'ani wanda zai dinga yabon gumakansu, ya dinga yabon hankulansu, ya dinga yaba musu, wai irinsa suke su. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma yakunu li an ubaddilahu, ai bai zai yi ni in canja alqur'ani nan ba, min tilqa'i nafsi, ta kashin kaina, Ba ni na kirkire shi ba, Allah ne mini wahayi. To ta ya zan iya canja shi? Ni ba zan iya canja shi daga kan kaina ba. Min tilqa'i nafsi, ay min jihati nafsi, ta ɓangaren kaina ba. In attabi'u, ba komai nake bi ba, illa ma yuha ilayya, face abin da ake mini wahayi. Duk abin da na faɗa to wahayi ne daga Allah, ni ba ni da nawa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To haka duk abin da na faɗa wahayi ne, ni ba na ƙirƙiro Qur'ani. Inni akhafu, ai ni kam ina tsoro ma, in asaitu rabbi, in na saba Ubangiji na, na zo da wani abu ba Allah ne ce zo da shi ba, to ina tsoron azaba yawmin azim, azabar rana mai girma, ita ce ranar alkiyama. Wato duk abin da na faɗan nan wahayi ne daga Allah, ni ba na ƙirƙirowa. To ina ƙirƙiro, ina zan shiga ranar alkiyama? Ina tsoron azabar Allah subhanahu wa ta'ala. To wai su abin da yasa ba sa son Qur'ani, suna son a bar su akan bautan gumakansu nan a ce daidai ne. Ka bauta wa Allah, ka bauta wa gunki, shikenan. Kaga shirka ne wannan. To in ba haka aka musu ba, ba su yadda da Alqur'ani. Haka Yahudu ba za su yadda da Alqur'ani ba sai ka yadda da addinin su, ka yadda abin da suke yi daidai ne na barna da shirka da kafurci, to sannan sai su yadda da kai. Kamar yadda Allah ta ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba za su yadda kai ba sai ka bi addinin su. To shi yasa waɗanda suke son wato wai addini, duk addini ya zama ɗaya, wato su ne 'yan interfaith kenan ko ittihadul adyan kenan. Saboda haka duk addini a ce ɗaya ne, kamar yadda musulunci yake daidai, to kiristanci ma daidai ne, yahudanci ma daidai ne, kowane addini ma kake kai akan daidai kake, ba bambancin addini. To wannan kafurci ne. Suna son su ɗora mutane ne akan kafurci. Saboda Allah ta'ala ya riga ya ce inna dina inda Allahil islam, addini a wajen Allah kawai shine daidai. Qur'anin nan daidai ne, shine daidai. Duk sauran littattafai Qur'ani ya soke aiki da su. To sai ka zo ka ce a wai sauran addinin ma duk ɗaya ne. Kawai dai kar mutum ya zama wai bai da addini kawai shine matsala, amma yana da addinin sa ba shikenan ba, haka suke faɗa. To da yake addinin ba zagin Allah yake ba, yana cewa Allah yana da abokin tarayya, Allah yana da ɗa, ko sai ya zama daidai bayan ya saba wa addinin musulunci, ya saba wa alqur'ani. Kuma shi ganin kenan duk ayoyin da suke magana akan shirka kar a fassara su. Duk ayoyin da suke magana akan kafurci, kafurai yan wuta ne da sauransu, duk kar a fassara su. Sai ka mutum ya zo ya ce wai maƙiyin mu guda ɗaya ne, shi za mu zo mu haɗu mu yaƙa, shine ta'addanci da sauransu. Amma duk kafurcin nan shi ba abun yaƙa ba ne. To akwai ta'addanci da ya fi kafurci ne? Ai Ubangiji ta ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Kafurci ya fi kisan kai tsanani, kafurci ya fi kidnapping, ya fi ta'addanci. In mutum ya kashe ka ba aljanna zai kai ka ba ne? To amma mutum ya kafurta ka ba ka zama kafuri, in ka mutu wutar jahannama za ka shiga. To wai ba wai kar a yaƙi kafurci, a yaƙi ta'addanci. Eh, mun yadda shi ta'addanci shi ma a yaƙe shi, amma abu da farko da za a yaƙa shine kafurci da shirka. Don shi manzo Allah sama ya fara yaƙa, ko shi Qur'ani ya fara yaƙa. Dole sai an tabbatar da tauhidi a bayan ƙasa. To kafirai abin da suke so, Qur'anin nan a canja shi ya zama babu wasu ayoyi da suke kafurta kafurai, ba maganan kafurai yan wuta ne ko mushrikai yan wuta ne. To kaga yanzu mai kiran mutane zuwa ga wahdatul adyan, cewa addini ya zama ɗaya, ɗan interfaith, sai dai fa nan ayoyi ya canja musu fassara, ko ya dinga zaɓen ayoyin da zai tafsiri, ko ya zo ya fassara su da wani abu daban da kame kame. Amma idan za ka fassara Alƙur'ani yadda yake, to lallai dole za ka nuna akwai bambancin addini, ko musulmi da kafirai ba ɗaya suke ba abadan, ba za su taɓa zama ɗaya ba. To sai kafirai suka cewa maza su wai a canja wannan Qur'ani ma wannan Qur'anin da yake aibanta gumaka, don Qur'ani ya cewa gumakan nan fa ba sa ji, ba sa gani, ba sa iya magana, ba za su iya cutar da ku ko su amfanar da ku ba. Me yasa kuke bauta musu? Uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Kai tonku, me yasa kuke bauta abinda ba Allah ba, wanda bai zai amfani? Don Allah ka duba gunkin, ko dukansa kai bai zai rama ba, in ka mare shi bai zai rama ba, in ka zage shi, in ka zo ka kakkarya shi, ka ture shi a ƙasa ka kakkarya shi, bai san ma kana yi ba. Shine aibanta gumakan nasu ai ko wai to a cire duka wa'annan na maganan aibanta gunki, a ce a gunki shirme ne ba wani abu ne, duk a daina wannan. A kawo wani Qur'anin wanda bai zai ce gunki shirme ba ne, sannan a kawo Qur'anin da bai zai wautar da hankalinsu ba, domin duk mai bautan gumaka yana da hankali ne? ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الإنس والجن لهم قلوب لا يفقهون بها Wa lahum adhanu la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Aka ce kafirai ba suna da hankali ba na fahimta ba, suna da idanu ba na gani ba, suna da kunnuwa ba na ji ba, wayannan kamar dabbobi suke, sun fi dabbobi ma bata, wayannan rafkananu ne. Waya ka Qur'ani da bai zai faɗi haka ba, ba zai ce kafirai dabbobi ba ne, ba zai ce kafirai rafkanannu ba ne, ba zai ce hankalin su shirme ne ba sa fahimtar gaskiya ba, kunnen su ba na jin gaskiya ba, idon su ba na ganin gaskiya wai duk a daina faɗan wannan abu. Shikenan sai ya zo a zo da Qur'ani da zai dinga yabon su, yana yabon su. Duk inda aka ce abu kaza duk wanda ya yi shi akwai azaba, sai a ce a in ka yi shi daidai kai akwai rahama. Abubuwa na kaza kaza haramun ne, sai a ce to yanzu maimakon haramun a ce halal, ka je ka yi zina baka da matsala. Ba shi abin da kafirai suke ba. Ka je ka sha giyanka ka more yadda kake so. Wai duk inda aka haramta giyan na ce a to yanzu halal ne, a zo da wani qur'ani daban ba irin wancan ba, a dinga yabon gumaka. Duk wannan suna faɗansa izgilanci ne, sun sani wa'innan abubuwan dukkanin su barna ne kuma kazanta ne. To qur'ani bai zai canju ba, ina nan a yanda yake har duniya ta tashi. So da haka mai son addini ya fassara shi yanda yake. So da haka aka ce maza su gaya musu ni bai zai yi in canja shi ba. Saboda me? Saboda shi Allah ta'ala ne yake umurta, sai gaya musu cewa ana abdun ma'murun, ni Allah ta'ala yana umurta na ne, kuma ni manzo ne mai isar da aike, ba zan canja komai na alkur'ani ba, ko ba zan kirkiri wani abu in faɗa wanda Allah bai faɗa ba. Ai Allah ta'ala ya gaya masa a suratul haqqa ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Allah ya gaya musu ya ce da maza su zai kirkiro wani abu ya sa a Qur'ani ya ce Allah ne ya saukar da shi ko ba Allah ne ya saukar da shi ba, Allah ta'ala ce da za mu masa mummunan kamu, kuma za mu yanke jijiyan da ta riƙe zuciyarsa, ma'ana da mun halakar da shi, kuma babu wani wanda ya isa ya hana a halakar da shi. To kaga manzo Allah bai kirkiri komai ba kenan. Inda manzo Allah ya kirkiri wata kalma a Qur'ani ya ce Allah ne ya faɗa bai faɗa ba, da Allah ya halakar da shi. To Allah bai halakar da shi ba. To ta yaya zai kirkiro alqur'ani ya ce ya canja? To akwai masu son fa wai addinin nan sai ya tafi da zamani fa, ya tafi da zamani. Saboda haka riko da addini da kishin addini wannan yayin da ne, yanzu ƙauyanci ne. Kawai ka zo ka hole kawai kai da kafirai duk ku rayu rayuwa iri iri ɗaya. Bayan Allah ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru, kar kafirai su ruɗe ka, kar duniya ta ruɗe ka, kar shaidan ya ruɗe ka, ka zama mai kishin addinin ka, mai riko da addini. Amma yanzu wasu suna da'awar su musulmi ne, amma suna cewa kar kai kishin addini, kawai ka riƙe shi soko-soko kawai, kai dai kawai ka zama musulmi, ko baka yi sallah ba damuwa, ko baka riƙe tauhidi ba ba matsala, kai da kar dai a ce dai kai ba musulmi ba ne kawai. Ta wannan shine musuluncin munafukai kenan. Saboda haka Allah ta'ala kuma cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Dole akwai ikhlasi a addinin ka, ya zama tsakani da Allah kake yi, tsakani da Allah kake yi. Saboda haka duk wanda yake ganin wannan alqur'anin bai dace da wannan zamanin ba, to kafuri ne. Alqur'ani salihu ne li kulli zamani wa makan. Kowane zamani qur'ani ya dace shi, don mahalicin zamani ne ya saukar da shi, kuma ya dace da kowane gari da kowace ƙasa. Kamar ne ya dace da Makka, haka ya dace da Amerika da Australia da Ingila da Faransa da sauransu, haka ya dace da Najeriya. Kuma inda za a ɗabbaka shi da za a samu zaman lafiya, da ƙur'anin ake bi da an zauna lafiya, kuma da an ji daɗi. Wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Da an ji daɗi, da bamu da matsala, bamu da fitina, da za mu samu kwanciyar hankali. Amma barin alƙur'ani shi ya lalata komai da komai da kake gani. Sai Allah ta'ala ya ce:
قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون.
Ubangiji ta ce kul ka gaya musu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, law sha Allahu, da Allah ya ga dama, ma talautu alaikum, ba zan karanta muku wannan Qur'ani ba. Saboda haka ina karanta muku ne da izinin Allah, da ganin daman Allah. Da Allah ya ga dama ban isa in karanta muku shi ba. Wa ma wala adrakum bihi, kuma da ban koya muku shi ba, da baran zo ina sanar da ku alqur'ani ba, ina ce muku wannan ayan kaza, a karanta muku wannan, a karanta duk ba zan yi wannan ba. Allah ne ya ga dama, shi ya aiko ni, shi ya bani izini Ni ba raɗin kaina nake yi ba. Faqad labistu fikum umuran min qablihi, ai na zauna a cikin ku umuran rayuwa mai yawa, min qablihi, kafin nan. Ba na shekara 40 a cikin ku ba kafin da zama annabi? Na taba ce muku an min wahayi? Na taba kawo muku wata aya akan kaina? Shekara 40 ina tare da ku, duk abin da nake faɗa gaskiya ne, ba da muku ƙarya. Sai bayan shekara 40 nace muku ni annabin Allah ne, Allah ya saukar mini da wahayi. To inda ni zan kirkira, ai da na kirkira tuntuni. Ai duk wata rigima ba kafin shekara 40 ake yin ta. Lokacin kana matashi, baka zama babba ba. Amma ka zama shekara 40, ai hankali ya zo maka. To ya aka yi tun kafin na zauna cikin ku shekara 40 ban kirkiro muku abubuwa ba, sai yanzu zan kirkiro? Ubangiji ta ce gaya musu haka, afala taqilun, ba za ku hankalta ba? Mana ba ku da hankali ne? Ba za ku gane ba? Shekara 40 yana mutumin kirki, yana amincacce, yana mai gaskiya, sanda aka yi masa wahayi yake karanta muku wahayi, sai ku ce a kirkiransa aka yi, ko ya je ya canja shi. To ku duba mana wancan shekarun, ya rayuwar manzon sama ta kasance. Amincacce ne, mai gaskiya ne, duk kun yadda. Duk hayaniyan da kuke da barnan da kuke yi baya yi. Duk abubuwan da ya zo ya ce haramun ɗin nan bai taɓa yin ko ɗaya ba. Ba shirka, ba shan giya, ba ta'addanci, ba zalunci, ko ɗaya bai yi ba. Bare ku kama shi ku ce ai ka ce haramun, to ai da kafin ka zama annabi ka yi. Babu wannan. Allah ta'ala ya kare shi da karewansa. Ubangiji ta'ala ya ce ya gaya musu ba don Allah ne ya umurce shi ba, bai zai karanta bai karanta musu Qur'ani ko bai koya musu ba. Sannan ya zauna a cikin su zamani mai tsawo, ya yi shekara 40 bai ce an masa wahayi ba, sai yanzu aka masa. A sai wahayin ne, sai yanzu ya faɗa, a sai wahayin ne. A cikin suratu Shura Ubangiji ta ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha min ibadi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah ta'ala ce haka nan kamar yadda muka yi annabawa kafin ka wahayi, muka yi maka wahayin ruhan, wato alqur'ani mai raya zukata, daga al'amarinmu, daga umarninmu, mu muka yi maka wannan wahayi. Amma kafin nan ka san wani abu alqur'ani ne? Ma kunta tadri mal kitab, baka san alqur'ani ba kafin fara maka shekaran ka 40 da ka rayu da su. Walal iman, baka san shari'o'i ba, baka san sallah ba, baka ce a zo a yi sallah, a ba da zakka, a yi kaza kaza ba. Duk baka san wannan ba, ko baka karantar da shi ba, sai da aka maka wahayi ka fara. Sai Allah ya ce mun sanya alqur'ani haske ne da muke shiryar da wanda muka ga dama daga cikin bayinmu, amma tabbas kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana shiryawa zuwa ga tafarki madaidaici. Saka qur'ani shirya ne. Sanda aka yi manzon Allah wahayin sai fara karantar da shi, shikenan. Saboda haka abin da Allah ya saukar shine shiriya. Amma ra'ayoyin mutane da kawai son zuciyanka ka zo ka faɗa, a bar ƙur'ani, a bar hadisai manzon sa, ka ce wai shine addini, ba zai taɓa zama addini ba. Wannan aƙida ne irin ta kafuren farko, irin ta kafuren Makka wanda manzon sa yayi wato ainihin gwagwarmaya da su. Saboda haka ka ji tsoron Allah. Sai Allah ta ce faman azlamu.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون.
Ubangiji ta ce faman azlamu, wa ya fi zalunci, mimman iftara ala Allah kadiban, sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya dangantawa Allah. Wanda istifhami ne inkari, ma'ana la ada azlamu, babu wanda ya fi zalunci sama ga wanda ya kirkiri wani abu Allah bai faɗe shi ba, ya ce Allah ya faɗa, ya ce Allah yana da abokin tarayya, ko ya je ya kirkiro wani abu ya ce Allah ne, ya ce Allah bai ce ba. Au kazzaba bi ayati, ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah ya ce Qur'ani ba gaskiya ba ne. Akwai azzalumin da yafi wannan? Babu. Innahu la yuflihu almujrimun, yadda sha'anin da lamarin yake, mujrimai, fasikai, kafurai ba za su rabbanta ba, ma'ana ba za su kuɓuta daga azabar Allah ba, ballanta za su samu rahamar Allah. Duk wanda ya ƙaryata Allah ko yi wa Allah ƙarya, to ya shiga cikin halaka. Babu kuma azzalumi a duniya irinsa, domin ya zalunci Ubangiji ta'ala, ya ce ya halatta yi wa Allah shirka, ya halatta ce Allah uku, duk addini ɗaya ne. Sannan kuma ya faɗi magana da Allah bai faɗa ba, ko ya ƙirƙiro wani abu ya ce Allah ne ya ce kuma Allah bai ce ba. Annabawan Allah ba sa wannan, ba abin da suke sai abin da aka musu wahayi a kansa. A cikin suratul Zumar Ubangiji ta ce wa yawma Wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwa lil mutakabbirin. Ranar kiyama idan an tashi zaka ga waɗanda suke wa Allah ƙarya su ce Allah ya ce kuma Allah bai ce ba, za ga fiskokin su baƙaƙe daban suke a farfajiyar kiyama. Allah ta'ala ya ce wutar jahannama ba makomar masu girman kai bane, makomar masu girman kai ne wanda suke yi wa Allah subhanahu wata'ala ƙarya. Shi yasa Allah ya ce innahu la yuflihul mujrimun, masu yi wa Allah ƙarya ba sa rabbanta, ba za su taɓa rabbanta ba. Domin ƙirƙiran ƙarya ka ce Allah ya ce babu laifin da ya fi wannan. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Kada kawai duk abin da harshen ka ya ƙawata maka ka faɗa, ka ce wannan halal wannan haram. In ka ce fa abu kaza halal, kamar ka ce Allah ya halatta shi. In ƙarya ne ka yi wa Allah ƙarya. In ka ce wannan abu haramun ne, kamar ka ce Allah ya haramta shi ne. In ƙarya ne ka yi wa Allah ƙarya. Don alhalalu ma ahallahu Allah wal haramu ma harramahu Allah wa ma sakata anhu fa huwa afahu faqbalu min Allah afiyatahu. Halal shine abin da Allah ya halatta, haramun shine abin da Allah ya haramta. To kar ka zo kana cewa wannan halal wannan haramun, don ka ƙirƙiri ƙarya ka danganta Allah. Duk wanda yake ƙirƙiran ƙarya yana danganta Ubangiji ta'ala ba zai rabbanta ba, ba zai samu rabo ba. Suna ga za ga wani mutum sai ga ya ce ai Allah ma ya ce kaza, kuma alhalin bai da ilimi akan wannan. Allah ya ce kaza, manzon Allah ya sama ya ce kaza. Har a malamai masu wa'azi, ilimin ka bai wuce cikin cokali ba, amma sai ka ji cewa Allah ya ce annabi ya ce, kuma ba haka bane abun yake. Musamman a yan bidiya wanda ba sa tsoron Allah, yanzu mutum zai ce maka ai Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, saboda masu sauraron su su ba masu bincike bane. Amma ahlus sunna da yake suna da wayewa na ilimi, in ƙaryan kai ma za a tona ta, za a gane cewa ƙarya kake yi. A ina Allah ya faɗa, a ina manzo Allah sallallahu ya faɗa? Babu inda ya faɗa. To in kai wa Allah ƙarya ka shiga uku. Kai ko manzo Allah sallallahu kai wa ƙarya kai dan wuta ne. Manzo ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Duk wanda ya min ƙarya da gangan yace na ce ban ce bai tanadi wurin zaman sa a wuta tun kan aje lahira. To da haka shi dan wuta ne, ya je bukin kawai, in bai yi ba kuma za a masa. Shi ne gaskiyar magana. To kaga wannan rashin tsoron Allah ne. Kawai Allah ya ce, manzo Allah ya ce. Mu ahlu sunna in hadisi bai inganta ba, bara mu ce maka manzo sama ya faɗa ba, sai mu ce ya zo a hadisi wanda bai inganta ba, ko da bai da matsala. Ballatana yana shar'anta wani abu kuma wanda ba shari'a ba, ba za mu kawo shi ba, sai dai ya kawo shi a bisa bayanin ba haka yake ba. Don manzo sama ya ce man haddasa anni hadithan yara annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibin. Duk wanda ya bada labarin wani hadisi kuma ya san ƙarya ne, to shi ma yawa manzo Allah sama ƙarya. Hadisin ƙarya ne amma ka kawo shi ka karantar da shi, baka yi bayanin ƙarya ba ne, to kai ma maƙaryaci ne, kawo manzo sama ƙarya. Sannan wani hadisi man haddasa anni hadisan yura annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibin. Wanda ya bada labarin wani hadisi yana zaton ƙarya ne, kaga hadisi mai rauni kenan, hadisi da'ifi, a zaton sa hadisin ƙarya ne ko da ba da yaƙini, sai zo ya bada hadisin yace kaza, manzo Allah sama yace kaza, to shi ma maƙaryaci ne, yayi manzo Allah sama ƙarya. To ina ga wanda zai zo wa Allah ƙarya ya ce Allah ya ce, manzo Allah sama ya ce, kuma alhalin ba su faɗa ba. An riga an wuce wannan wajen yanzu, saboda akwai ɗalibai masu bincike, akwai masu ilimi. Mutane su ji tsoron Allah, su tsaya inda Allah ya tsaye da su. Abinda Allah ya faɗa ya faɗa, abinda manzo Allah ya faɗa ya inganta ya inganta ya faɗa. In ba haka ba to kai shiru ya fi maka akan ka faɗi abinda ba haka bane. Muna fata Allah ta'ala ya ƙara fahimtar da mu addini, Allah ya tsare mu da tsarewansa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.